Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 28. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tashin hankali kenan wanda ba a sa mishi rana. Ga dai jimamin rasuwar Haidar, ga kuma firgicin lalurar da Adawiya ta afka a ciki. Bayan da suka iya da hukuncin ilahu, sai haƙuri tare da addu'ar Allah ya ba su ikon juriyar wannan ƙaddarorin da ta afko musu cikin rayuwa. An yi wa Haidar sutura, dubbanin mutane suka raka shi zuwa makwancinsa na gaskiya, suka baro shi daga shi sai halin shi sai kuma abin da ya shuka. Mutuwar ta gigita dukkanin ɗaukakun al'ummar gidan, musamman Hamid, wanda ko makabartar bai iya raka shi ba. Tunda ya dawo daga asibiti ya kulle kanshi cikin ɗakinsa, sai da ya kwana ya yini bai buɗe kanshi ba. An yi banbakin har an gaji ya ki buɗewa. Sai da Abba ya tako da kansa zuwa fat ɗin ya saka mishi kuka a bakin ƙofar, sannan ya buɗe tare da faɗawa jikin Abba yana faɗin, "Abba, yanzu ɗan uwana Yaya Haidar ya tafi ya bar ni kenan?" Tambayar da ta kuma saka kowa da ke wajen kuka, Abba bai bashi amsa ba illa wucewa da ya da shi zuwa fat ɗin shi, ya yi ta masa nasiha tare da bashi misalai har ya dawo natsuwar shi, ya soma yi masa addu'a yana mai zubar hawaye wanda ya rasa yadda zai yi ya tsaida su. Hajja kam sosai ta ba kowa mamaki domin ita ce mai rarrashin duk wanda ya zo da kuka, ta yi ta cewa addu'a yake so ba zub da jirwaye ba. Salma da Hindu kuwa ba ka gane wanda ya fi wani faɗawa cikin firgici cikinsu, suke zaune wajen Adawiya. An yi an yi su bar Ummi ta zauna sun ƙi, domin gani suke yi da sun matsa za ta tafi ta bi mijinta ne. Kairi da Maryam kuwa sai da suka sume sanda zancen ya same su, sun yi kuka sun gode wa Allah. Duk wanda ya san Haidar sai da ya jimamin rasuwar shi, ta abokanan aikinsa sun shiga ruɗanin rashinsa. Kowa ya yi mishi shaida arziki, baya da abokin faɗa sam, shi bai damu da shiga shirgin kowa ba. In dai ba a kasa da shi ba, duk abin da zai yi to mai ma'ana ne. Gashi da riƙon gaskiya da amana, hakika ya sami yabo ta ko'ina, don haka ake yi masa kyakkyawan zaton samun gidan aljanna. To koma dai me, Allah dai ya fi mu san Aliyu ya amshi abinsa, sai dai fatan Allah ya ji kansa da rahama, in kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, amin. Yau kwana da wuya 11 ba tare da ta farfaɗo ba, lamarin da ya kuma dagula zukatan dangi babba da yaro. Ranar da ta cika sati 2 na'urorin da ke kewaye da ita ne suka soma tsuwa alamun ta farfaɗo. Cikin ƙanƙanin lokaci likitocin suka kewaye ta zuwa can da suka tabbatar da bugun zuciyarta ya dawo normal, sai suka canja mata ɗaki tare da yi mata allurar da zai taimaka mata ta kuma dawowa cikin natsuwarta. A sannu ta soma buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi har ta buɗe su tar, ƙuri ta yi wa gefe ɗaya tana kallo, zuwa can ta motsa bakinta hankali ta furta, "Da gaskiya tabbata Yaya Ali ya tafi ya bar ni cikin wannan duniyar mai cike da ruɗani?" Jin maganar ta yi an karar da mutanen da ke ɗakin farkawanta bayan canjin ɗaki da aka yi mata. Sannan suka yi ta jera mata amma ta kasa amsa ko guda ɗaya. Salma tana hawaye ta dafa goshinta ta ce, "Mai Adawiya, ki yi magana mana mu ji muryarki." Kallon Salman ta yi tare da motsawa ta ce, "Kama ni in tashi zaune, bayana ciwo yake min." Kama ta je ta zaunar da ita tare da ƙara mata fulo ta baya. Hindu ta shigo tare da doctor, ya duba ta ya yi umarnin a wanke mata baki sai ya bata abu mai ruwa-ruwa kamar tea ta sha, zai dawo ya bata magani. Tunda ta farka take tambayar su da gaskiya Haidar ya tafi ya bar ta, amma an rasa wanda zai amsa mata. Da ta matsa da tambayar sai duk suka saka mata kuka, ita dai da ido take bin su. Suna haka Ummi ta iso ita da Hajja da kuma mama, nan bata koma Kwantagora ba tunda ta zo ta'aziyyar ta ce sai ta ga farfaɗowar Adawiya tukunna.
Faɗa Ummi ta so mai masu Hindu kamar za ta ari baki, waya kan me za su tasa ta a gaba suna kuka, alhalin sun san bata gama dawowa daidai ba. Hajja ce ta dakatar da faɗan tare da matsawa ta janyo Adawiya jikinta, ta yi kasa da murya ta so mai mata magana. Rabi'atu, ki zamo mai tawakkali, mai yarda da ƙaddara, alkhairi ko akasinta. Gyaɗa kanta ta yi Hajja ta ci gaba. Aliyu da ya riga mu gidan gaskiya yau satinsa 2 kenan da rasuwa, kamar yadda ke ma satin ki 2 yau kina cikin halin doguwar suma. Don haka abin da nake so da ke shine ki jure, kada ki masa kuka, domin addu'ar ki ya fi buƙata a yanzu ba kuka ba, kina ji na ko? Nan ma gyaɗa kai ta kuma yi, hawaye masu zafi suka zubo mata, ta kankame Hajja tare da sakin kuka mai cin rai. Muryar ta can ƙasa take faɗin, kuka ya zama min dole Hajja, ba zan iya daurewa ba, ki bar ni in yi kada ciwon zuciya ya kama ni. Kukan da take yi ne mugun karyawa kowa zuciya, har kuwa da Hajja ita ma kuka take sosai, kukan da bata samu ta yi ba sanda abin yake ɗanyi shine take yi yanzu. Haka da wuya ta ƙara kwana 2 sannan aka sallame ta, kuma har lokacin hawaye ya ƙi kafewa a idanuwanta duk kuwa da yadda ta so ya tsaya amma ya ƙi. Mutuwar miji babban lamari ne mai tsayawa a rai. Gidan mijinta aka wuce da ita, an so barinta a fat ɗinta, amma ganin suna doso fat ɗin ta tafi lo ta sume musu ya sa dole aka saka ta mota zuwa gidan Abbi bayan an yi nasarar ganin ta farfaɗo. Rayuwa kenan, kana naka Allah na tashi, kuma na Allah ita ce gaskiya. Gashi Haidar ya yi 40 ya tasar ma watanni na biyu da rasuwa. A da wuya ko yanzu ta koma shiru-shiru, sam ba tsokana, kullum tana cikin ɗaki take yi so. Duk ta bi ta rame sai uban ƙashin wuya da kayan ƙirji da ta tara wanda sun ƙi ramewa, ga kuma wani haske da ta ƙara tartar kamar a taɓa ta jini ya fito. Idanu da hancinta su ma sun kuma fitowa, ba ta cin komai sai pineapple da drinks kaɗai ta maida abincinta. Duk wanda ya ganta kallo ɗaya zai ce tana da ciki, hatta su Hindu kallon mai yaron ciki suke mata. Ummi sosai take ba ta tausayi, haka Abi duk in ya fita ya dawo ɗakinta yake so ma shiga ya zube mata duk abin da ya zo da shi, amma ba ta taɓa komai ciki sai dai abarba da juice. Sun yi sun yi ta riƙa cin abinci ta ƙi, in sun matsa sai ta ci, sai ta saka musu kuka tana kiran Yaya Ali, ka tafi ka bar ni da kewarka, gashi nan su Ummi suna ta matsa min. Da sun ji haka sai su soma rarrashinta. Don haka yanzu sun daina matsa mata da sai ta ci abinci. Abarba dai a gidan ko gonarta sai haka, abin da hakan ya yi mata mugun daɗi kenan. Kwance take ta yi rigingine, fuskar ta na kallon silin, idanuwanta kulle kamar mai bacci, wayar ta kife saman ƙirjinta. Dab da ita ta ji ƙamshinsa, ta buɗe idanunta tare da kallon inda ƙamshin yake fitowa. Don ɓata rai ta yi tare da kwaɓe fuska, cikin sanyin kuka ta ce, Uncle, wannan ita ce amana ko? A ce Yaya Ali ya rasu baka zo min ko gaisuwa ba, na gode ai. Sai ta koma ta kulle idanunta tana ji yana yi mata magana ta ƙi kulawa. Zuwa can ta ji fitar iska ta windo, ta buɗe idanu tare da bin windon da harara, sai kuma ta fashe da kuka mai tsanani. Muryar Haidar ta ji ya cewa, addu'arki ita ce abar da na fi so da ƙauna Rabi'a, ba wannan kukan da kike ta yi ba. Tashi zaune ta ya zabura tana wage-wage, can ta kama jin an ce, mai babban suna, ni ne ba Aliyu ba, na yi miki muryar shi ne don ki san ni ma na yi kewarsa kuma na taya ki jimamin rashinsa. Ki sani mai babban suna, rayuwa ba ta taɓa inganta sai ka ci karo da ƙalubale. Haka cikakken mumini Allah ne ke jarabtarsa da ƙaddara domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Don haka ki zamo cikin bayin nan na gari masu yawan godiya ga Allah in ƙaddara ta same su. Tana kuka ta amsa, to uncle, na gode. Allah ya saka da alkhairi da tunatarwa. Ba komai mai babban suna. Daga haka ya ɓace, ita kuma ta miƙe ta fito zuwa kicin inda Ummi take haɗa lunch. Hakan ya yi wa Ummi daɗi sosai wanda ta kasa ɓoyewa, sai da ta furta masha Allah, autana ta soma dawowa cikin farin cikinta. Dan murmushi ta tare da gyara zaman long hijab ɗin da ke jikinta ta ce, Ummi na kenan. Ranar ta yi hira sosai tare da su kuma ta ci abinci kaɗan, abin da ya mugun faranta musu rai ainun.
A wani yammaci tana zaune a kan hannunta riƙe da Alƙur'ani tana bita, hankalinta ya yi nisa cikin karatun da ake yi saboda yanzu shine aikinta, kuma sosai take samun nutsuwa da sanyin cikin zuciyarta duk in tana karatun. Alƙur'anul Karim kenan, maganin duk wani cuta. Allah ya dawwamar da mu cikin bitar shi, amin summa amin. Kamar daga sama ta tsinkayi muryan Sasan suna kiran sunanta an ta'adda tare da rungume ta suna kyalkyala dariyar murnar ganinta. Cike da murnar ganin su ita ma ta rungume su tare da cewa, "Ku da wa kuka zo?" A tare suka amsa mata, "Mu da Yaya Hamid da kuma Ummul Bait, ya ce ma ya kawo miki ita kyauta ne, mamanta na ta kuka sanda muka baro ta, Hajja na ba ta haƙuri." Cikin fargaba ta dubi fakin lot, hango shi jingine jikin motar shi sabiye da Ummul Bait, sai ta ga ya koma mata Haidar sak, hatta kallon da yake mata irin na Ali ne. Runtse idanuwanta ta yi ta sake buɗewa, sai ta ga ya koma mata biyu, gashi saɓe da Ummul, kuma ga Haidar tsaye gefen shi yana yi mata murmushi. Da ƙarfi ta miƙe take furta, "Ya salam, mai babban suna, zuciyarki ce take hasko miki foton Ali, amma shi tuni ya daɗe da koma ga mahalicinmu, don haka ki cire tunanin zai kuma dawowa duniya." Murya Uncle kenan yake tunatar da ita. Jiki a sanye ta koma ta zauna tare da rungume su Hussein, hawaye na bin fuskarta. Hucin saukar numfashinsa ta ji dab da ita ya sa ta waiga da sauri. "Subhanallah," ta faɗi cikin ranta, sai kuma ta yi saurin miƙewa tsaye tana jifan shi da wani kallo wanda ya rasa gano ma'anar shi. A hankali ya ce, "Wannan kukan baya da amfani a gare shi illa azaba da yake ƙara mishi, dan na san kinan san da haka, wataƙila mugunta ce ya sa kike yin hawaye dan ya yi ta ƙona shi." A fusace ta wulla mishi harara tana mai nuna shi da yatsa. "Hamid, ya ishe ka tijaran da ka zo yi min har cikin gidanmu, kuma ka sani kada ka ga wai uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Yaya Ali, ka yi tunanin ka fi ni son shi tare da jin zafin rashin shi. To wallahi ko kwatankwacin abin da nake ji game da shi ba ka ji, saboda haka kada ka sake ce min na yi masa mugunta." Ta ƙarasa cike da tsiwa, ga kuma ƙwalla ya taru a cikin idanuwanta, sai ƙoƙarin maida su take yi don ba ta son su zubo. Shiru yana binta da kallo fuskarsa cike da murmushi, ganin ya maida ta sauna sai ta kai hannu ta fusgo Ummul Bait wacce take ta sharan bacci saman kafaɗarsa ta yi gaba, sai kuma ta juyo fuska da ta ce, "Na gode sosai da kyauta, amma ka sani ba na son yawan bibiya. In kana son ganin 'yata sai kana sanar da ni in ina da lokaci, domin ba zan lamunta ka riƙa zuwa kana bagatatan ba sanarwa ba, da fatan ka ji ni da kyau." Shafa kwantaccen sajen sai cike da nishaɗi sannan ya amsa, "Na jajiya Rabi'atul Adawiya, matan Malam Badamasi." Da sakin fuska ɗan sakin fuska ta yi tare ba tare da ta yi magana ba ta wuce ciki, sasan suka rufa mata baya. Ya jima duke a wajen yana sake-sake, zuwa can ya miƙe ya isa wajen motar shi, ya buɗe boot ya ɗauko akwati biyu babba da ɗan madaidaici ya yi wa falon tsinke. Ummi ya tarar zaune tana bitan littafin addu'o'i, har gabanta ya isa ya zauna, sannan ya gaishe ta, ta amsa cike da fara'a tare da tambayar su mutanen gida, ya amsa da suna lafiya. Kallon sa Ummi ta yi ta ce, "Hamid, haka ake yi ka ɗauki mutum sukutum ka yi kyauta da shi, baka tunanin ita uwar yarinyar wani hali za ta faɗa sakamakon rashin gudan jininta kusa da ita?" Sauke kai ƙasa ya yi kuma cike da ladabi ya amsa, "Babu komai Ummi, ai ni da Adawiya duk 'ya'yanku ne, kuma na san Zuriya ba za ta taɓa bijirewa umarnina ba, don haka babu halin da za ta faɗa don ba tare da Ummul Bait, hasali ma an rage mata ɗawainiya ne, saboda yanzu haka ba ta jin daɗi, ba ta iya hidimar Ummul sam. Ni ke mata dukkanin wani abin da ya shafi raino, ga aikina ga hidimarta, sai kawai na yanke shawarar bari na cika alkawarin da na ɗauka kawai." Ta ce, "To Allah ya taya riƙo ya kuma raya Ummul cikin ni'imar Allah."
Amin ya amsa cike da jin daɗin addu'ar. Hira sosai suka sha da Ummi, inda ta tashi da kanta ta kawo mishi kayan motsa baki yana ci suna hira har lokacin sallar magariba ta yi. Ummi ta miƙe ta shige bedroom ɗinta da ke ƙasa don gabatar da sallah. Yana ganin haka ya haye upstairs da sauri. Ko da ya hau sai ya tsaya yana nazarin wani ɗaki zai shiga. Ƙasa-ƙasa yake jiyo dariya, sai ya doshi ɗakin kai tsaye. Taɓawa ya ji ta a buɗe, don haka sai ya saka kansa kawai ba tare da neman izini ba. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.